So kamar yadda muka tsaya a darasinmu na baya, mun yi magana akan akwai abubuwa biyu da za mu sa wa kwamfuta ko? Me da me muka ce?
Interpreter.
Ce za mu sa interpreter da kuma me yasa za mu sa interpreter?
Saboda shi ne ke fassara ma system programming language ɗin da za ka rubuta.
Very good. To shi fa IDE?
IDE kuma shi ne za ka yi creating ɗin
wurin da za ka rubuta bayanan. Exactly. Very good. So yanzu akwai wa'inda suke amfani da waya, for example. So idan za ka yi amfani da waya ne wurin yin programming, idan kwamfuta ne dole sai ka sauke mata wa'innan abubuwa guda biyu, interpreter da IDE. Shi kuma waya application kawai za ka sauke mishi. Application ɗin da zai baka dama, application ɗin shi ya ƙunshi wa'innan abubuwa guda biyun a cikin shi. Na farko yana da interpreter, sannan kuma yana da IDE duka a cikin shi wannan application ɗin ƙwara ɗaya. Amma a system ba a sa su a application ɗaya ba, dole sai ka yi downloading ɗinsu daban-daban. Ka fahimce ni? Amma a waya ko za ka yi downloading application ƙwara ɗaya ne, shikenan sai ka su kuma wa'innan suna cikin application ɗin. So in that case za mu yi amfani da wani application mai suna Pydroid tunda za mu rubuta program ɗin a Python. So bara riƙe nan in nuna maka yadda za ka sauke shi. Na farko yanzu ka shiga cikin Play Store, za ka ga wannan icon ɗin, ga shi nan. Ga Play Store ɗin can. Good. So a ciki sai kai searching ɗin wannan abun, wannan sunan Pydroid. Eh, a wurin searching nan a ƙasa. Gashi can. Sai ka rubuta Pydroid. Ba F ba fa, P. Ga shi nan, kalli. A rubuta shi daidai, ga shi nan Pydroid 3. So sai ka sauke shi wannan. Masha Allah. So za ka ga da yake ni na riga na sauke shi, za ka ga a wurin ya saka open. In ka koma baya, za ka ga nan ya sa open ko? Already na riga na sa shi ne. Inda ban sauke shi ba, wannan install ɗin za ka danna sai ya sauke shi. So a cikin wannan application ɗin, shi wannan Pydroid ɗin da ka shiga yanzu, wannan ɗin nan, to a cikin shi ne yake da waɗannan abubuwa guda biyun. Akwai IDE, akwai kuma interpreter. Idan ka danna gefen nan, za ka ga ma yana nuna maka interpreter ɗin. Ka gan shi? Ka gan shi nan? Ka fahimta? Good. So da wannan application ɗin kuma, sannan za ka ga nan ne IDE ɗin. Shi ne wannan wurin rubuta programming ɗinka. Ga shi nan yake, ka rubuta program ɗinka sai ka yi running ɗin shi. Ka gane? So yanzu ka riga ka sauke application ɗin. So yanzu bara mu je kan system ɗina sai mu ga yadda za ka sauke wannan da kuma wannan. Yanzu ka ga yadda ka yi na waya ko? Na waya is very simple. Kawai downloading abu za ka yi, shikenan. Mu je. Yawwa, so yanzu tunda ka zo gaban kwamfutan ka, dama me muka ce za mu sauke? Za mu sauke abin da zai dinga fassara yaren programming ɗin Python, shine interpreter, da kuma inda za a rubuta program ɗin, shine mene? IDE. So yanzu na farko za ka shiga browser ɗinka, shiga Google Chrome, ga shi nan. So yanzu domin kai abin nan sai kai searching ɗin Python, rubuta Python kawai. Ga shi nan ma ya fito. Yawwa. So za ka ga an rubuta python.org, wannan shine website ɗin da ake sauke Python interpreter. So a nan ne za ka sauke Python interpreter. Za ka ga shi nan an sa download, danna gurin. So idan ka kalla da kyau, ɗan ɗaga, za ka ga ya baka options, ya ce Linux, Mac OS ko kuma Windows. Idan kana amfani da kwamfutan ka Windows ne, so za ka sauke na Windows. Idan kana amfani da Linux ne, shi ne irin nawa kenan, Linux operating system, za ka sauke na Linux. Idan kana amfani da Mac OS ne, wato MacBook, so za ka sauke na Mac. Ka gane? So wannan tana amfani da Linux ne, don haka wanne za ka sauke a ciki? Exactly. So sai ka zaɓe shi. So da yake suna updating ɗin Python interpreter ɗin duk shekara kusan, ko in ce ko duk wani wata. Akwai tun daga an fara tun daga Python 2 ne, yanzu almost muna Python 3.14. Ka gane? So idan ka sauke Python 3.14, idan kwamfutan ka bata kai matsayin da za ta iya amfani da shi ba, zai iya ƙi. So don haka za ka iya sauke kuma ƙananun version kamar irin Python 3.1 ko Python 3 daidai. So it depend. So ni kwamfuta na ta iya ɗaukan Python 3.14 ɗin, ka gane? So yanzu kawai ka sauke shi. In kai ƙasa za ka ga inda aka sa download ɗin. Ga shi nan na farkon nan. Na farkon za ka sauke. Shi nan Python 3.13 wannan. Kana danna shi za ka ga ya fara saukewa, ka gani? Shi ne yana sauka, so je ka gurin ka danna ka gani. Danna, good. So za ka ga yana sa maka ga shi nan Python 3.tgz, ka gan shi? So danna shi mu gani. Na ƙasan. Good. Ga shi nan wanda ka sassauke su. So wa'innan dukansu da muka gani Python interpreters ne. So yanzu tunda ka sauke su a cikin kwamfutan ka, kana buƙatan ka installing ɗinsu. In kai installing ɗinsu, shine kaman ka jingina su da operating system ɗin, ka sa su a cikin OS ɗin system ɗinka. So that idan ka rubuta program zai iya yin aiki. Nan sai mu cire shi. So yanzu mun sauke interpreter ɗin ko? Abin da ya rage, me ya rage? Installing ɗin shi. So sai kuma abu na biyu yanzu shine ina ne za mu rubuta programming ɗin. Yanzu mun sauke abin da zai fassara code ɗin ko? Yanzu sauran kuma inda za mu rubuta program ɗin. Shi kuma mene sunan shi? IDE. So muna da kala-kalan IDE. Akwai PyCharm, akwai Visual Studio Code, akwai Atom da sauransu. So yanzu sai ka sauke Visual Studio Code saboda ya an fi amfani da shi. Sannan kuma shi zai iya yin aiki da kowane programming language. A'a, ba wannan B ɗin ba, V. Yawwa, S. Sai ka sa space. Ga shi nan ma ya fito. VS Code. Yawwa. So za ka ga gashi nan, sai ka shige shi. So shi ma idan za ka sauke shi, dakata, ka gani? Yana baka option guda uku. Wace irin kwamfuta kake amfani da shi so that ka sauke application ɗin da zai aiki a daidai wannan kwamfutan. Kana amfani da Windows ne, shine irin wa'innan wanda ke na desktop haka da sauransu. Kana amfani da Linux ne ko kana amfani da Mac OS ne, iPhone kenan. So nawa ba iPhone ba ne, sannan asalinta Windows ne na canza na maida shi wannan. So yanzu da wannan nake amfani, ka gane? So yanzu don haka wannan za ka sauke, shi ne wannan .dev ɗin, sai ka sauke shi. So idan ka shiga za ka ga ya fara downloading. Ga shi nan yana tafiya. So idan ya gama, idan kana amfani da Windows operating system ne, kana zuwa kawai aka danna, za ka ga ya rubuta install, ka danna zai fara installing da kanshi. Amma tun da Linux ne, akwai command ɗin da ake amfani da shi wurin installing irin application ɗin. Ka fahimta? So ba sai mun yi amfani da wa'innan command ɗin ba saboda mostly yawancin ku na san duk Windows kuke aiki da shi ko? Yawwa, so in ka sauke app ɗin kawai installing za ka je kai, shi kenan. So yanzu mun sauke wa'innan requirement ɗin guda biyu. Abin da zai fassara Python code ɗinmu da kuma abin da zai mene za mu rubuta code ɗin a ciki, which is shine wannan. So already duk mun sassauke su, ni na installing ɗinsu. Ga shi nan muna gani, shine wannan. Wannan shine inda za ka rubuta code ɗinka. Ga shi nan, za ma ga code ɗin ne aka rubuta. VS Code ɗin kenan, wato Visual Studio Code. Shi kuma wannan ɗin a cikin shi idan ka sauke ka buɗe ka installing Visual Studio Code ɗin, a cikin shi sai ka sanar da shi cewan fa kana da Python interpreter, ka fahimce ni?
Sai ka alaƙanta shi da cewan ok, ga interpreter ɗina, su connecting. So domin su yi connecting, za ka sauke wani abu ana kiran shi da extension a cikin VS Code. Sai ka shiga nan, nan za ka shiga nan, shi ne market ɗin extension. Yawwa, sai kai searching ɗin Python. Good. So ƙyale shi, yana searching ne, zai fito da kanshi. Amma dole sai system ɗin ta yi connecting da internet, saboda in ba ta yi connecting da internet ba, ba za mu gan shi ba. Haka ma wancan, dole sai connecting da internet. So ina ga ko internet ɗin ya yi, internet ɗin kamar ya yi slow ko? Ya kamata by now a ce ya fito. So usually, normally yana fitowa ne, za ka ga an jero maka su ana kala kala. So a gefen su kawai za ka ga an rubuta install in baka da shi, in kana da shi kuma za ka ga an sa uninstall. So ni ina da shi, da ya fito za mu ga a gefen shi an rubuta uninstall. So yanzu ba duk ba su fito ba ne, ban san me ya faru ba, ƙila ko internet ɗin ne ya fara yin ƙasa. Amma in suka fito, yana fitowa in ka danna install, za ka ga wancan abin ya fito. Ka ga ɗan wannan abin play ɗin, za ka ga ya fito. So idan ya fito, shi ne fa yana faɗin maka cewa ok, duk lokacin da ka shiga Python code za ka ga ɗan wannan abin. So idan ka danna shi, shi ne sai ya running ɗin code ɗin. So yanzu bara mu ɗan yi practice tunda mun sauke duka abubuwan mu inda za mu rubuta code da abin da zai fassara code ɗin. So yanzu bara mu rubuta ɗan simple code. Wannan ba internet, ga nan na sa error. So kafin ka iya rubuta code ɗinka, na farko za ka yi creating file ne. So domin ka yi creating file, sai ka shiga inda aka sa file. Sai ka je inda aka sa new folder, danna. So zai kai ka cikin kwamfutan ka. A cikin kwamfutan ka sai ka zaɓa a wane folder kake so ka saka file ɗinka. Ka fahimce ni? Folder ka kalle shi kaman jaka, shi kuma file ɗin ka kalle shi kaman takardar nan. So sai ya tambaye ka yanzu wane jaka kake so ka saka file ɗinka a ciki. Ka fahimce ni? So idan babu jakan da kake so a nan, sai ka ƙirƙiri sabo, sai ka zo nan ka danna plus ɗin nan. Yawwa, sai ka rubuta sunan jakan. Ka rubuta test. St. Yawwa. Sai ka zo ka danna create. So ka ga yanzu ya ƙirƙiran maka jakan, gashi nan test. Sai ka danna a buɗe jakan, open. Good. So yanzu tunda ka buɗe, akwai abu a cikin jakan? Sabon jaka ka ƙirƙira, ba komai ko? Za ka ga ba komai a nan. So zo ka danna nan. Za ka gan shi empty. So yanzu kana so ka ƙirƙiri file. Wannan file ɗin, wane irin file ne kake so ka ƙirƙira? File ɗin da za ka rubuta umarni da za a ba ma mene kwamfutan ta karanta. So domin ka ƙirƙiri wannan file ɗin umarnin, sai ka danna wannan abun. Sai ka rubuta sunan file ɗin. Shi kuma ka kira shi da me za mu kira shi? Sa kawai big big I. So kowane file a cikin kwamfuta akwai abin da muke kiran shi da extension. Extension shi yake faɗa ma kwamfutan wani irin file ne. Ka fahimce ni? Idan kana kallon fim, za ka ga a ƙarshen sunan fim ɗin ya ƙare da .avi. Idan waƙa ne, za ka ga ya ƙare da .mp3. Idan hoto ne, za ka ga ya ƙare da .jpg. Ka fi gane? So yanzu tunda umarni ne, wannan ba fim ba ne, ba hoto ba ne, ba kuma waƙa ba ne. Umarni ne da za ka ba ma kwamfutan a wani yare? A yaren Python ko? So don haka sunan file ɗinka zai ƙare da py, .py. So ita kuma kwamfutan tana ganin ya ƙare da .py, ta fahimci cewa wannan umarni ne za ta karanta a ciki. Ba waƙa za ta yi playing ba, ba hoto za ta nuna ba, umarni ne. Ka gane? So sai ka rubuta .py. Gashi nan y, enter. Good. So ka ga yanzu ya buɗe maka, gashi nan, danna nan gefen. So yanzu za ka ga ga file ɗinka a cikin wannan folder ɗinka. Ga file ɗin, ka gane? So yanzu in ka danna file ɗin, zai buɗe a nan gefen. Gashi nan ya buɗe, ka gani? Me aka sa a kai? Big.py.
A kan shi kake. So yanzu a cikin shi sai ka fara rubutu kamar wa'innan irin, ka ba da umarninka na farko yi kaza, na biyu yi kaza, na uku yi kaza. So yanzu umarni na farko, kalma na farko da za ka koya a cikin yaren programming shine ka ba ma kwamfutan umarni ta faɗi wani abu. Ka faɗan mata me za ta faɗa, ita kuma sai ta faɗe shi. Wannan shi ake kira da print. Shiga. Bara na rubuta maka na farko ka gani. Za ka rubuta print. Idan ka rubuta kalmar print, wannan kana faɗan ma kwamfutan ne ki faɗi abin da zan sa miki a cikin nan. Sai ka saka mata, sai ka buɗe parenthesis, shine wannan haka. Sai ka faɗi me kake so ta faɗa. So bara mu ce ta faɗi lambobi ne, za mu rubuta wasu lambobi. So na ce ne ki faɗa wa'innan lambobin. So yanzu idan muka yi running ɗin shi, za mu ga ta nuna lambobin. A ina za mu ga sakamakon? Za mu gan shi a wani guri ne ana kiran shi da terminal. Amma ba za mu ga sakamakon ba sai mun zo kan wannan ɗan button ɗin mun yi running ɗin shi. Idan ka ga a kwamfutan ka baka ga wannan button ɗin ba, muna ji ko? So extension ɗin nan na Python baka installing ɗin shi ba ne. Sai ka installing ɗin shi za ka ga wancan abu. So muka danna shi, gashi nan ka ga terminal ɗin ya fito. So me terminal ɗin yake faɗa maka? Farko terminal ɗin yana faɗan maka me ya fassara yarenka, yana faɗan maka gashi nan. Wannan abin da ka sauke Python ɗin nan, ka je ka sauke shi, shine wannan a farko, shine wanda ya fassara yaren. Bayan ya faɗa maka abin da ya fassara yaren, a gaba kuma sai yana faɗan maka a ina ya ga file ɗin da ya fassara. Shine sai yake faɗan maka gashi nan home test, a cikin test gashi nan, a test ɗin wani file mai suna big.py, wannan kenan. Shine sai ya faɗa. So me sakamakon? Gashi nan. Ka gani? A sakamakon nan ya nuna, ana gani? Ga nan ya sa 1244, abin dai da muka rubuta mai a nan. Ka fahimce ni? Good. Yanzu sa shi ya faɗi shekarunka. Bara mu ga shekarunka. Kai, ban da ƙarya mana. Idan ka sa kawai shi kenan, sai ka kaka yawwa mai da shi inda yake. Sai ka je. Good. So me sakamakon? Gashi nan 30 ko? So abin da ya yi shi ne kamar wannan file ɗin ne wannan rubutun suke ciki. Da ka rubuta sai ka tura ma mai fassara, shi ne a farkon nan. Sai aka faɗa maka a ina yake. Bayan ya ansa takardunka, shi kuma sai ya bi diddigin inda takardan take, sai ya gan shi a nan. Da ya gan shi sai ya karanta abin da ke ciki, sai ya nuna mana sakamakon. So abubuwa biyu muka ce, na farko muka ce ya faɗi wannan number, gashi nan ya faɗe ta. Na biyu muka ce kuma ya faɗi wannan shekarar, gashi nan ya faɗa. So masha Allah, yau ka koyi yanda za ka sauke kuma ka ba da umarni. So a darasinmu na gaba za mu ga yadda za mu ba da umarni kuma da yawa da yawa. Mu sa ta yi abubuwa wanda ya fi haka.